الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: وكثرة السؤال. قال: هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن شيبان بن فروخ عن أبي عوانة عن سهيل قوله قيل وقال، يريد قيل وقول، جعل القال مصدرا، يقال قلت قولا وقيلا وقالا. وفي قراءة عبد الله بن مسعود: ذلك عيسى بن مريم قال الحق. قال في قراءة ابن مسعود، وفي قراءة عبد الله بن مسعود: ذلك عيسى بن مريم قال الحق. قراءة إذا لم تكن تعرفها فاحفظها الآن. وقيل في قوله قيل وقال وجهان، أحدهما حكاية أقاويل الناس. وقيل وقال شيني أتيك wannan ya ce kaza, ai wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. A ƙara ɗimama yanayi, mutane su fita cikin hayyacinsu, ana cikin firgici, ana neman kwanciyar hankali, ana neman nutsuwa. Da ka ji magana kai ma ka yada, da wannan ya buga, ya buga Facebook, ya buga kaza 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 kaza. Komai rayuwa ya rikice, kowa rayuwa ta rikice, kowa ya rasa me yake ciki. Duk masifan da aka shiga ciki ba za a iya fita ba, sai kuma a kirkiro ta masifa. To kai ma da kake yadawa kana ciki, mala'iku na rubutawa. Wa ahadithihim wal bahthu anha, ana bincike me aka ce yau, me aka yi nan, ya aka yi nan, ya aka nan. Sa'an nan kuma Allah ya zargi Yahuda ce samma'una lil kadhib.
Akaluna lis-suhut.
Samma mahallu shahid shine samma'una lil kadhib. Fa yaqulu qala fulanun kaza wa qila li fulanin kaza, wa huwa min bab at-tajassus al-manhi anhu. Yana cikin tajassusi abin da aka hana. Wa qila huwa fi ma yarji'u ila amri ad-din wa dhikri ma waqa'a fihi min al-ikhtilafi. يقول قال فلان كذا وقال فلان كذا من غير ثبت ويقين لكي يقلد ما سمعه. Aka ce abin da ya shafi addini, da ka ji magana baka tabbatarwa tun da kana son shi ka yada, sai ka yada wannan magana, sai ka ɗauki wannan magana, sai ka ga ita tafin maka tun da ranka na so. Wala yahtata li mawdi ikhtiyarihi min tilka al-aqawil. Wa qawluhu wa ida'atal mali, da tozartar da dukiya. Qila huwa al-infaqu fil ma'asi, aka ce ciyar da dukiya a cikin sabon Allah. Wa huwa sarafu allazi naha Allahu anhu, wa yadkhulu fihi al-israfu fi an-nafaqati fil bina, batar da dukiya a cikin yadda ake ta gine-gine kenan ko. Wa mujawazati hadd al-iqtisad fihi fil malbas wal furush wa tamwih al-awani was suquf bil dhahab wal fidda. Wayannan abubuwa da ake wajen riguna, wajen tufa, wajen gine-gine, wajen abubuwan cin abinci. Ma'ana abinci aka ce ka ci, kana buƙata cin abinci kake yi. Shekaru 60 baya, duk wanda ya san shekaru 60, zaka je ka sayi shinkafa, sai a zuba maka cikin me? Ganye. A'a, ba haife ka ba lokaci. Cikin ganye ake zuwa. Baka taba waye ya gani? Ba ku gani ba dukkan ku. Ba ku gani ba? A cikin ganye za a zuba maka. Eh? Gan shinkafa ɗin nan da ake sayarwa cikin ganye ake sakawa. Eh, haka ake yi. In budurwa ta tashi kafin ta kosa ana sai da gyada ko sai da wani abin. In budurwa ta cika ta kai daga nan sai aure, sai ta koma sai da shinkafa. Shinkafa cikin ganye ake sawa. Wa yadkhulu fihi su'ul qiyami ala ma yamlikuhu min ar-raqiqi wad-dawabi hatta yadhi'a fayahlika. Wa qismatu ma la yantafi'u bihi الشريك كاللؤلؤ والسيف يكسره والحمام الصغير والطاهونة الصغيرة التي Tata'attalu manfa'atuha bil qismati wa ihtimalu al-ghabni al-fahish fil bay'ati wa nahwiha. Wa qila huwa daf'u mali man lam yu'nas minhu rushda. Aka ce kuma tuzatar da dukiya da mu aka ce fa in anastum minhu rushdan, kai baka ga ya kai wannan ba sai ka ɗauka ka bashi. Qala al-hasan fi qawlihi ta'ala fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Qala salahum fi dinihi, in ko ga yayi hankali yana yayi hankali sai ku bashi, wa hifdh limalihi. Wa qawluhu wa kathratu as-su'ali fa innaha mas'alatu an-nasi amwalahum bisharahi. Ana roƙon mutane kuɗin su, ana neman kuɗin su da sharahi. To roko din aka ce roƙon kuɗi abin da kai ka sani wanda zai zo to roko ya shigo yanzu kala kala da dabara da menene da tallata addini da sai da addini don roko ake nema ake. An fahimta? Wa tarkil iqtisadi fihi ala qadri al-hajati wa qad yakunu min as-su'ali an al-umuri wa kasrat al-bahth anha kama qala ta'ala la tas'alu an ashya'a in tubda lakum tasu'ukum wa qala wa la tajassasu. Wa qad yakunu min al-mutashabihi alladhi umira bil imani bi zahirihi fi qawlihi, yana cikin al-mutashabih, cikin abin da aka ce ayi imani da shi. Abin da farkon wannan magana shine in baka yi hankali ba cikin addininka, mutum zai ɗauko aya ko ɗauko wani matsala cikin alkur'ani ya rikita ma lissafi. To shine Imam Malik ya ce ana ala yaqinin min dini aw kullama ja'ana rajulun ajdal tarakna ma ja'a bihi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Cikin alkur'ani duk abin da kake so zaka je ka ɗebo ka je. To shi yasa aka ce ku kama su da sunna, su zo sai suka ce ku ce mai manzon Allah ya ce hadisi kaza ya ce hadisi to su ba san wannan ba. Fa amma allazina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. قال الحسين بن مسعود قال حدثنا أبو الفضل زياد بن محمد ابن زياد الحنفي قال أخبرنا أبو محمد عبد الرحمن ابن أحمد ابن محمد الأنصاري قال أخبرنا أبو عبد الله محمد بن عقيل ابن الأزهر ابن عقيل الفقيه البلخي قال حدثنا الرمادي أحمد بن منصور قال حدثنا الضحاك ابن مخلد قال حدثنا ثور بن يزيد قال حدثنا خالد بن معدان عن عبد الرحمن بن عمرو السلمي عن العرباض بن سارية قال أن داو كان حديث العرباض ابن سارية الصحابي الجليل يتي صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم الصبح، منذ الله يمنى صلى الصباح فوعظنا سيمنا غرغدي يمنا وعزي يسنا إلمن تدمو يكرن تدمو mau'izatan baliga, ya muna wa'azi mai kai matuka. Kai kana jin wa'azin nan sai ka ji ranka ya baka cewa anya ko ba wata matsala a cikin wannan maganar, ba wani abu da zai faru. Zarafat min hal'uyun, muka duk kowa idan sai zubar da hawaye. Wa wajilat min halqulub, zukata duk suka kare. Fa qala qa'ilun ya rasulullah, sai wani cikin sahabbai ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka annaha mau'izatu muwaddi'in, kaman wannan wa'azin wa'azi ne na wanda ke bankwana, kaman wa'azi ne na bankwana, don ya ɗau wani salo ba yadda muka saba ji ba. Fa ausina, shi sa fa bi sababi zalik ausina, saboda haka kai muna wasiya. Fa qala, sai ce usikum bi taqwallahi was-sam'i wat-ta'a, ina muku wasiya da jin tsoron Allah da ji da bi. Wa in kana abdan habashiyan, misali ka ko da wanda aka dora akan ku, abin da ba a so shine rarrabuwa da tashin hankali da fitina. Duk yadda za a zauna lafiya, yadda abin da shari'a take so kenan. Fa innahu tabbas cewa yadda al'amarin yake, may ya'ish minkum, duk wanda ya rayu a cikin ku, fa sayara ikhtilafan kathiran, Duk wanda ya rayu a cikin ku bai ce fasaufu ba, ya ce bai ce yara ba, sai ce bai ce saufu ba, ya ce fasayara. Zai ga saɓani mai yawa, saɓani mai yawa. Ina ma'ana saɓani mai yawa? Duk matsala ta tashi sai gaga ko wannan ya sa son zuciyarsa, wannan ya sa son zuciyarsa, wannan ya sa abin son ransa. Sabanin kenan ko? Ko da matsala ɗaya ce kuna ganin ku kaza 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 ne, ku kanku kuna sa saɓani a cikin fahimta, a cikin son zuciya, a cikin son duniya. To shi yasa sai manzo Allah ya ce mi fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidina al-mahdiyina. Ina mana alaikum bi sunnati? Waɗanda ba su bi sunna ba aka ce musu me? Bid'a. Ba haka ba ne ba? To waɗanda ke bin sunna kuma manzo Allah ce sunnati, sunnan manzo Allah ita za mu bi, ko sunna khulafa'ur rashidina Abubakar da Umar, Uthman wa Ali. Saboda za a zo sunnan kanta za a zo a fatattaka, za a zo a maidaita kaza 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 kaza. Ba sunna kaza mu bi ba, ba sunna ta za a bi ba, sunnar manzo alaikum bi sunnati, sunnata ni manzon Allah, wa sunnatil khulafa'ir rashidina, da sunnan kuma khulafa'ur rashidina Abubakar wa Umar wa Uthman wa Ali. Wa fi riwayatin alaikum bil ladaini min ba'di Abi Bakr wa Umar. Wa hadha min bab dhikri fard min afrad al-ami bi hukm al-ami yu'akkid wa la yukhassis. Ba ke ban cewa ke ba, yana ƙara nuna ƙarfin sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar a cikin sahabbai kenan. Wannan al'umma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo ya kawo. Ina mana alaikum bi sunnati, manzon Allah ce ku bi sunnata ni, sunnar Manzon Allah. Shi yasa ko ka zo ka ce kai kana sunna, aikin ka za a duba sunnar manzon, wacce a ce wacce sunnar, sunnar Manzon Allah ko sunnar ka da kake tallata kanka. Maimakon ka tallata sunna sai kana tallata kanka da sunna. Sa'an nan kuma shekaru 50 ba aka karanta wal aklu bid-dini wal aklu bis-shafa'ati. Ina mana wal aklu bid-dini? Ina mana ci da addini?
Kake da addini don neman duniya.
Yanzu in ka kalli wannan sai ka tabbatar da mutane cewa lallai manzon Allah ya san abin da yake fada, ya ce alaikum bi sunnati. Sunnar da kake cewa kai sunna sunna ɗin nan, sunnar ka ce ko sunnar Manzon Allah? Saboda kowa ya zo cikin tafiya ya kauce da sunnar Manzon Allah, ya kawo sunnarsa shi, yana tallata kanshi, yana tallata abin da yake so da sunan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ake yi da sunnan nan haka manzon Allah yayi?
La.
Ashe bi sunnati din hadha al-mafhum, wannan mafhum yana da ma'ana. Abinda kuke yi da sunna haka manzo Allah ya da sunna, haka sayyidina Abubakar yayi, Umar, Uthman, Ali, haka Abu Hurairah yayi, haka Abdullahi dan Umar, Ibn Abbas, sahabbai suka yi har abada, har abada ba haka suka yi ba. Shi yasa kada a daina, dan Allah a daina ɓata sunan sunna. Sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kada a ɗauke ta a maida ita abin wasa, abin son zuciya, a bar neman duniya. Duniya suka bari aka suka je yaki, a kashewa ne, a yankewa ne, a yi menene da menene, duk suka bar shi saboda kare wannan sunna. Su ima duk manyan malamai da sahabbai, tabi'ai, har kan su Imamu Malik, manyan malamai duk duniya suka bari suka riƙe suka kare darajar sunna har ta kawo. Dan me kai za ka ɗauki sunna kana neman duniya, kuma kana cewa kai sunna, kai sunna, kai sunna? To sunnar ka ce ko sunnar Manzon Allah? Mu dai sunnar Manzon Allah aka ce alaikum bi sunnati, bi sunnati alaikum, alba'u sunnati, al-idafa ila rasul sallallahu alaihi wasallam. Ashe manzon Allah ya san akwai wani lokaci zai zo sunnar za a kekkece ta, a rarraba ta, a maida ta kaza kaza kaza. To ya za ka yi? Sai ka bi da manzon Allah. Ana fahimta? Ana fahimta?
Na'am.
Ya aka yi.
Na'am.
Wa sunnatil khulafa'ir rashidina Al-mahdiyina. Kaga sunnat al-khulafa ar-rashid al-mahdiyina su shiryarwa suke yi. Wa addu alaiha bin nawajiz. Wa iyyakum wa muhdathatil umur fa inna kulla bid'atin dalala. Har sunnar da ake faɗa ɗin ana bid'a a cikin sunnar fa.
Na'am.
Ana bid'a. Ba ku sani ba? Kun sani ko ba ku sani ba? Eh? In dai sunnar manzo Allah ce karke to ba za ba inda za ka kai bid'a. Amma in ka sa son zuciya kai ma ka sa in ka sa son zuciya ka shiga kai ma ka kauce hanyar sunna. Shi yasa manzo Allah ya ce alaikum bi sunnati. Duk wanda ya zo kuri mu ahli sunna mu ne yan sunna ka ce sunna wacce sunnar ta manzon Allah ko ta khulafa'ur rashidina ko sunnar ku yan bana. Kuma komai fili yake fa, ba abin da yake komai fili yake. Abin da ake shine musulmi ne mu kowa, duk kowa duk musulmi musulmi ne. Sauran wani abin da kake son ka kara ma kanka in ba da da'awa yake zuwa ba, aiki ke tabbatar da shi. Aikin ka shi zai tabbatar da shi. An fahimta? Hadha hadithun hasanun sahihun. Hadha hadithun hasanun. Wal irbad min sariya yukanna aba najihin as-sulami wa yuqalu al-fazari. Qawluhu wa in kana abdan habashiyan yuridu bihi ta'ata man wallahu al-imam wa in kana habashiyan wa lam yurid bidhalika an yakuna al-imam abdan habashiyan. Ba abin da ake nufi ba kenan ko. Wa qad thabata an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala al-a'immatu min Quraish aw zakara zalika ala tariqi darb al-mathali. Aka ce misali aka kawo, ai akan kawo misali da abin da watakila hankali ma ba zai ɗauka ba ko. Fa innal masala qad shay'i bima la yakadu yasihu fil wujudi kama yura man bana masjidan walau kamafhas qatatin bana Allahu lahu baytan fil jannati wa nahu dhalika min al kalam. Wa qawluhu fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira isharatun ila zuhur al bida'i wal ahwa'i. Isharatun ila zuhur al bida'i, ishara ce na cewa bid'o'i za su bayyana, wal ahwa'i da san zuciya. Mana duk san zuciya ya shiga cikin mai kenan, sunna ko bid'a? Duk san zuciya da aka rataya shi da addini, cikin addini ko karantarwa ko ilmantarwa ko menene ko menene ko da'awa, ya zama me? Ya shiga cikin, zai shiga cikin sunna ne? Shikenan. Wallahu alam. Fa amara bil luzumi sunnatihi, kaga ya ce fa amara bil luzumi sunnatihi wa sunnati al khulafa'ir rashidina wa tamassuki biha bi ablaghi wujuhil jaddi wa mujanabati ma udisa ala khilafiha. Ani sace duk abin da aka kirkiro sabanin sunna, da azara an faɗi wannan magana sai kwakwalwarka ta je wani wuri nesa inda kake son ta tafi, tana kusa da kai. An fahimta? Wa fi dalilun ala anna al-wahida min al-khulafa'i ar-rashidin idza qala qawlan, ya ce wannan hadisin na nuna cewa in mutum cikin Abubakar ko Umar ko Usman ko Ali ya faɗi magana wa khalafahu ghayruhu min as-sahaba, wani cikin sahabbai ya saba ma maganarsa, kan al-masiru ila qawlihi aw la, sai a ɗauki maganar Abubakar ko Umar ko Usman ko Aliyu, saboda me? Wa ilaihi zahaba Shafi'i fil qadim wa arada bi muhdathati al-umuri ma uhditha ala ghairi qiyas aslin min usul ad-din, fa amma ma kana mardudan ila aslin min usul ad-din falaysa bi dalala. Qala ash-shaykh wal hadith yadullu ala tafdil al-khulafa'i ar-rashidin ala man siwahu. Hadisi yana nuna cewa khulafa'ur rashidin sun fi kowa bayan annabawa da manzannai, sun fi kowa da harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yasa duk wata hayaniya da za ta zo sai kaga mutum yana nuna cewa shi baya da hankali, ko jahili ne, ko ba shi da albarka, ko bai san abin da yake ciki ba, ko sa shi aka yi, ko goyon bayan wani abu yake yi. Saboda abu ya riga ya tabbata.
An fahimta? على من سواهم من الصحابة وهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، فهؤلاء أفضل الناس بعد النبيين والمرسلين صلى الله عليهم. فهؤلاء وأن متاني قدا هدو أفضل الناس سوني في متاني باين النبا من زني. وترتيبهم في الفضل jerin su a cikin fifiko kamar yadda ya zo a cikin khilafansu. Ka tartibihim fil khilafa fa afdaluhum Abu Bakrin. Har ana da kasa duk wanda ya zo akwai waɗansu matsaloli da ba a fahimtarsu. Akwai wani kana sukan shi ka so tona ma kanka asiri kenan. An fahimta? Duk duniya su taru yanzu su ce sayyidina Abubakar kaza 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 kaza, to shi me? Sai Allah ya canza abin da ya ba Abubakar din saboda kai. Thumma Umaru, sa'annan Sayyidina Umar, thumma Uthman, thumma Aliyu. Haka ahli sunna suka yi ijma'i cewa bayan annabawa da manzannai babu sama da waɗannan guda hudu. Sa'an nan suka shiga kuma ciki sahabban manzon Allah wanda suka yi Uhudu, wanda suka yi kaza fatuhu Makka, wanda suka duk suka bayyana falalan kowa da kowa. Amma waɗannan guda hudu su ne sama da kowa bayan annabawa da manzannai: Abubakarin wa Umar wa Uthman wa Aliyu bi ijma'il umma. Kuma haka ya kasance suka yi khilafansu. To yaushe wani zai zo yana magana a kan da su ka shaurare shi, wai ka ji ma wani abu a cikin zuciyarka, yana tona ma kansa asiri ne. Wa kama khassa an-nabi sallallahu alaihi wasallam haula'i min bayni sahaba bittiba'i sunnatihim. Manzo Allah ya keɓance waɗannan guda hudu cikin sahabbai a bi sunnansu. Wa qad khassa min bainihim Aba Bakr wa Umar. A cikin su hudu din kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya da karfafa biyayya ga sayyidina Abubakar, sayyidina Umar. Fi hadisi Huzaifa an annabi sallallahu alaihi wasallam qala iqtadaw bil ladain min ba'di Abi Bakr wa Umar. Wa kana Ibn Abbas idza su'ila an amrin, Abdullahi dan Abbas in aka tambaye shi wata mas'ala, wa kana fil Qur'ani akhbara bihi, yasa in akwai mas'ala cikin Alqur'ani sai ya faɗa. Fa in lam yakun wa kana an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam akhbara bihi, in ba a samu cikin Alqur'ani ba yana da nasi hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗa. Fa in lam yakun fa an Abi Bakr wa Umar, in bai ba shi da nasi daga manzon Allah sai ce to me Abu Bakr ya faɗa, me Umar ya faɗa. Fa in lam yakun qala fihi bi ra'yi, in babu to sai ijtihadin shi shi ma ya faɗa. An ga ladabin ilimi kenan ko haka ake ladabin ilimi. Wa qala Ubay ibn Ka'ab inna iktisadan fi sabilin wa sunna. Ubay ibn Ka'ab yace tattali iktisad fi sabilin wa sunnatin khairun min ijtihadin fi khilafi sabili sunna. Wai mutum ya yi tattali ya yi aiki komin kankantarsa akan sunna ya fi ka je ka ɓata lokacinka a cikin bid'a komin yawarsa. Wa mithluhu an ibn Mas'ud, yace an samu irin wannan magana daga Abdullahi dan Mas'ud. Wa qala ibn Aun thalathun uhibbu li nafsi wa li ikhwani. Abubuwa guda uku ina son su makaina kuma ma ƴan uwana musulmai. An fahimta? Wanda kake jayayya da shi din nan, abinda zaka duba asali musulmi ne ko kafiri ne. In musulmi ne, hakkokin musulunci yana kan shi yana kanka. Amma in kana son ka ji sauki sai ka fara fitar da shi cikin musulunci don ka samu daman fada abin da kake so. Kai da aka ce ka shigar da mutane musulunci sai ka zo kana fitar da su, yaushe za ka gama fitar da su sannan ka shigar da wa'insu?
Subhanallah.
Abin da nake so shine guda uku. Hazihi sunna an yata'allamuha, ina son ƴan uwana musulmai su koyi sunna. Wa yas'alu anha, Wal qur'anu an yatafahhamuha, haka alqur'ani su nemi fahimtar alqur'ani, wa yas'alu anha wa yad'u an-nasa illa min khairin, ya rabu da musu, rabu da mutane sai dai in alkhairi ne za su kai musu. Wa qala al-auza'i khamsun kana alaihi ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam. Auza'i ya ce abubuwa guda biyar haka sahabban manzo kansu sahabban manzo Allah suke. Luzumul jama'a ɗaya, wattiba'us sunna na biyu, wa imaratul masjidi, wa tilawatul qur'ani, wa jihadun fi sabilillah. Wa jihadun fi sabilillah. Babu raddil bid'i wal ahwa'i. Babin da ya zo na raddin bid'a da kuma son zuciya, al ahwa. In suka kawo bid'a shi sai al ahwal ahwa. Bid'an kanta ba son zuciya bace ba, to me yasa suke kawo al ahwa? Kai ma da kake jin kai ba dan bid'a ba ne sai kai taka tsantsan, kana shigar da son zuciya kai ma ka kauce hanya. Matsalan ba yadda kake so za ta tafi ba, yadda Allah ya shirya ta haka za ta tafi. Qala Allah subhanahu wa ta'ala wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah. Wa man adallu, wane ne yafi bata, mimman ittaba'a hawahu, sama da wanda ya bi son zuciyarsa, bighairi hudan, ba tare da shirya ba, min Allah, daga Allah, ba tare da shirya ba daga Allah. Wa qala Allah ta'ala, Allah madaukin sarki ce, wala tattabi'il hawa, wala tattabi'il hawa, kada ka bi son zuciya, fayudillaka an sabilillahi, sai ya batar da kai daga gabarin tafarkin Allah. Wa qala Allah wa ma tafarraqu illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum. Wa ma tafarraqu illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan, mahallu shahid kenan, bainahum, zulman bainahum. Ay ala ilmin anna al-furqata dalalatun ولكنهم فعلوه بغيا أي للبغي. Sun sani sai suka yi saboda zalunci. Wa qala Allah ta'ala allazina yasudduna an sabilillahi wa yabghunaha iwajan. Allazina wa'anda yasudduna an sabilillahi, suke yasudduna an sabilillahi wa yabghunaha iwajan, suna son hanya ta zamo karkatacciyar hanya. Qila al-iwaj fi ma la shakhsa lahu. Al-iwaj shine abin da ba shi da zati. Yuqalu fil amri wad dini iwajun bi kasr al-ayn, wa fil jidari wash shajari awajun bi fath al-ayn. Abinda yake zati ne suka ce awaj, abin da yake ma'ana ne suka ce iwaj. Wa qala Allah innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an, suka zamo rarrabe. Hum ahlul bida'i wal ahwa'i. Wa qala Allah ta'ala shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura, ay zinatahu wa husnahu bitarqish al-kadhib. Wa minhu qawluhu hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum, ay tazayanat bi alwan nabatiha, والزخرف كمال حسن الشيء. قال الشيخ الحسين ابن مسعود قال أخبرنا أبو سعد أحمد ابن محمد بن العباس الحميدي قال أخبرنا أبو عبد الله محمد بن عبد الله الحافظ قال أخبرنا أبو العباس القاسم ابن القاسم السياري بمروى قال حدثنا أبو الموجه محمد ابن عمرو الفزاري قال أخبرنا عبدان ابن عثمان قال أخبرنا إبراهيم بن سعد عن أبيه عن القاسم بن محمد عن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحدث في ديننا ما ليس منه فهو رد. من أحدث في ديننا ما ليس منه فهو رد.
Ina ma na wannan magana, wanda duk ya kirkiro wani abu a cikin addinin mu da ba shi cikin addini, fa huwa raddu, ba za a karɓa ba. An fahimta? هذا حديث متفق على صحته، أخرجاه من أوجه عن إبراهيم بن سعد. وقال عبد الله بن مسعود: إن أحسن الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها. ورواه جابر مرفوعا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال: إن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل بدعة ضلالة. كل بدعة ضلالة. Ina mana كل بدعة ضلالة. Hukuncin baya tsayawa kan abin da kai ka riga ya kayi yanki shine bid'a. Yanzu ka kirkiro kai ma a cikin hanyar da kake tafiya, in ka kirkiro wani abu shi ma ya zama dalala, ya zama bid'a, ya zama dalala. Ba haka ba ne ba?
Haka ne.
Shi yasa ce alaikum bi sunnati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Qawlu ahsan al-hadi ay ahsanu at-tariqi. Wal Qasim ibn Muhammad bin Abi Bakr as-Siddiq Abu Bakr al-Qurashi wa Aisha ammatuhu. Aisha amma ma'ana yar uwar mahaifinsa kenan. قال ابن عيينة: كان من أفضل أهل زمانه، مات بعد عمر بن عبد العزيز سنة 201. روى عنه سعد بن إبراهيم بن عبد الرحمن بن عوف أبو إبراهيم الزهري القرشي المدني، مات سنة 125، ويقال سنة 6، ويقال سنة 7. ومات ابنه إبراهيم بن سعد سنة 83 وهو ابن 73، وله ابنان يرويان عنه يعقوب وسعد. Wannan babban aiki kenan ya takaita maka in ka zo neman tarjaman malamai. Wa Abdan ibn Usman ismuhu Abdullahi wa Abdanu laqabun. قال الشيخ: أخبرنا أبو طاهر محمد بن علي الزراد قال أخبرنا أبو بكر محمد بن إدريس الجرجاني وأبو أحمد محمد بن أحمد المعلم الهروي قال أخبرنا أبو الحسن علي بن عيسى الماليني قال حدثنا الحسن بن سفيان النسوي قال حدثنا محمد بن الحسين الأعين أبو بكر قال حدثنا نعيم بن حماد قال حدثنا عبد الوهاب ابن عبد المجيد الثقفي عن هشام بن حسان عن محمد بن سيرين عن عقبة بن أوس عن عبد الله بن عمرو بن العاص عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يتي منظر الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. وإن كان في سند هذا الحديث ضعف. لا يؤمن أحدكم لا ينكم زي سامو cikakken imani ba hatta yakuna hawahu har sai ya zo ya zama abin da yake so son zuciyarsa karkatarsa da komai da kunsa taba'an lima ji'tu bihi, abin yana bin abin da manzon Allah ya zo ne da shi ne. Wa Uqbat ibn Aus fi al-Basriyin wa yuqalu Yaqub ibn Aus as-Sadusi ana Abdullah ibn Amr. Wa thabata an Abdullah ibn Amr qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna bani Isra'ila tafarraqat ala 72 milla, bani Isra'ila sun rarrabu rabuwa 72 milla, ma'ana kashi 72. Wa taftariqu ummati ala 73 milla, ya ce manzo Allah ce al'ummata za su kai kashi 73. Kulluhum finnar, a'azana Allahu minan nar, illa millatan wahidatan. Qalu man hiya ya rasul Allah? Qala ma ana alayhi wa ashabi. Wa hadha aidan fi isnadihi da'f. ورواه معاوية وقال 72 في النار وواحدة في الجنة وهي الجماعة. وإنه سيخرج من أمتي، سيخرج في أمتي أقوام تجارى بهم تلك الأهواء كما يتجارى الكلب، كما يتجارى الكلب أو الكلب، الكلب بصاحبه لا يبقى منه عرق ولا مفصل إلا دخله. Ina ma'anan wannan maganar? Ay yatawaqa'una fil ahwa'i, za su yi ta fadawa a cikin son zuciya alfasida, wa yatada'auna fiha tashbihan bi jari alfaras, suna wannan kira wannan, wannan kira wannan, kamar yadda dokin yana gudu, wannan na bin wannan. Wal kalabu bitahrik da'un, al kalab bitahrik, akwai al kalbu huwa dabba, al kalab wata cuta ce da take kama kare, in ta kama shi za ta shiga ko ina cikin gashin shi, cikin jijiyar, ba inda take bari. Shine aka ce in kai sakaci ka fada wannan kai ma bid'a, sai ta shiga maka ko ina, ana kiranka kana kiyawa. Ma'arufin ne alkalab, alkalbu kare, alkalab cutar mene?
Cutar da take samun sa.
Cutar da suke samun kare ta shiga ko cikin jijiyarsa da duk ƙarƙashin gashin su tana nan. Amin amin. Wa qala Ibn Abbas amma takhafuna an tu'azzabu aw yukhsafa bikum, akwai jin tsoron a sauka muku da azaba ko a kisfar da ku? An taqulu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa qala fulanu, ku ce manzo Allah ce kuma wane ya ce? Ai an ce manzo Allah ce, magana ta kare. Idza qalat hazami fasaddiquha fa innal qawla ma qalat hazami. Qala rajulun li Ibn Abbas awsini, wani ya fada ma Abdullah dan Abbas kai min wasiya. Qala alayka bi taqwallahi wal istiqamati ittabi' wa la tabtadi. Alayka bil istiqamati, alayka bi taqwallahi wal istiqamati ittabi' kabi wa la tabtadi, kar ka kirkiro. Wa qala Abdullah ibn Mas'ud ittabi'u, ku yi biyayya, wa la tabtadi'u, kada ku kirkiro, faqad kufitum, ay an isan maku. Faqad kufitum, ay an isan maku. Duk abin da za ku yi na ibada ko irin gobe an yi tun daga kan manzon Allah har sahabbai har tabi har zuwa kanku, ba abin da aka bar muku. To dan me kuma za ku nemi ku kirkiro wani, kuna ganin za ku fi sahabbai kenan? Shedan ne duka yake kawo. Allah ya kiyaye.
Amin ya rabbi.
Wa qala Huzaifatu, Huzaifatu ibn al-Yamani ya ce, ya ma'shar al-qurra, ya ma'shar al-qurra, ya ku taron makaranta al-rammomi, istaqimu faqad subiqtum sabaqan ba'idan, ku mike, an riga ku, ana gaba da ku, ku bi hanyar da suka bi. Wa in akhadhtum yaminan wa shimalan laqad dalaltum dalalan ba'idan, in kuka kauce dama ko hagu to kun bata, ku bi miki hanyar da aka dora ku akai. Wa qala Ibn Mas'ud man kana mustannan, Abdullahi dan Mas'ud ya ce man kana mustannan, duk wanda zai yi koyi, falyastanna biman qad mata, kai koyi da wanda ya mutu. Ulai haka ce Imamu Ahmad ma ya fada, man kana mustan falyastanna biman qad mata fa innal hayya la yu'manu lahu al fitna. In za ka yi koyi ka duba waɗanda suka gama rayuwarsu akan yadda suke suka tafi, amma kana koyi da rayayye sai ta yi gobe ya canza ra'ayinsa, sai ta yi gobe kaga ya canza, sai ta yi gaba gobe ya koma nan, sai ka yi shi kenan. To kaga baka da alqibla kenan a cikin addininka. An fahimta? To amma malamin da aka ce Imam Malik ya tafi, wani yayi kaza, in za ka yi koyi da shi abin da ka samu din na haka za ka yi haka mutu, ba zai taba canzawa ba ko? Ulaika ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wancan ka su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kanu khaira hadhihi al-umma, sun zamo kasance su ne fiyayyun wannan al'umma. Abarraha quluban, sun fi su zukata masu kyau mai nagarta. Wa a'maqaha ilman, sun fi su zurfin ilimi. Wa aqallaha takallufan, sun fi su kuma ƙarancin ɗaukar takallufinci. Qaumun ikhtarahum Allah li suhbati nabiyhi sallallahu alaihi wasallam, mutane ne waɗanda Allah ya zaɓe su don su zama sahabban annabinsa. Allah ya zaɓe su don su zama sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nabiyhi sallallahu alaihi wasallam. Wa naqli dinihi, Su suka ɗauko muna wannan addini. Shi yasa su kansu sukan addinin ne fa.
Gaskiya.
Su kansu sukan addinin ne. Su suka ɗauko wannan addini suka kawo mana. Sai ka ce musu kaza kaza kaza, to addinin ma shi kenan akwai magana a kai kenan ko? To in kai haka nan kuma wallahi sai shaitan ya kai ka sukan addini, taba addinin. Fatashabbahu bi akhlaqihim wa tara'iqihim. Ku yi koyi, ku yi kamanceceniya da kyawawan ɗabi'unsu. Fahum kanu ala hadiyil mustaqim, sun kasance akan shirya mikakkiyar shirya, akan haka suka bar duniya. An fahimta? Duk manyan malamai, sahabbai da abubuwan da suke faɗa kenan. Sai yasa in ka za ka yi ilimi, ka yi ilimi wajen wanda suka san ilimi, suka san darajar ilimi, su ilimin suke da albarka. To shi kenan sai ka koshi da abin da ka koshi da shi. Duk sa'an da aka kawo maka wani abu kuma zuciyarka ba za ta ɗauka ba, ba za me shi na faɗa sai ka ji wannan lafiyarsa kalau kuwa, anya wannan yana da albarka ko yana da ilimi, malami ne ma, anya wannan ba, anya ko wannan ba turo shi aka yi ba, anya sai ka kana wannan suna zuwa maka, sai ka jefar da shi, ka riƙe abin da yake gaskiya. Amma in baka san gaskiya ba, duk wanda ya zo ya girgiza maka shi kenan sai ka abin nan ɗin shi. Allah ya kiyaye. قال الشيخ أخبرنا أبو الفتح نصر بن علي علي بن أحمد الحاكم الطوسي قال أخبرنا أبو سعيد محمد بن موسى الصيرفي قال حدثنا أبو العباس الأصم قال حدثنا أبو الفضل العباس ابن محمد الدوري قال حدثنا أبو النضر قال حدثنا المسعودي قال حدثنا عبد الرحمن عن عاصم عن أبي وائل قال قال عبد الله إن الله تعالى اطلع في قلوب العباد. Allah maɗaukin sarki ya tsinkaye duk zukatan bayinsa. Fakhtara Muhammadan sallallahu alaihi wasallama fa ba'athahu bi risalatihi. Da ya kalli zukatan baya duka sai zabi mutum ɗaya a cikinsu, shine Muhammadu ibn Abdullahi ibn Abdul Muttalib al-Qurashi al-Hashimi, Hashimin dangi, Rasulullahi wa afdalul khalqi ajma'ina. Sai ya zaɓe shi, ya bashi manzancinsa. Wanta jabahu bi ilmihi thumma nazara fi qulubin nasi ba'du. Bayan manzon Allah kuma sai Allah ya hararo zukatan bayi. Fakhtara lahu ashaban. Tunda ya zaɓe shi, to ya kamata ya zaban masa waɗanda za su rayu da shi don al'amari ya tafi daidai. Faja'alahum ansara dinihi, sai ya sanya sahabban suka zama masu taimakon addininsa. Wa wuzara a nabihi, da waziran kuma mataimaka masu taimaka ma annabinsa. Fama ra'ahu almu'minuna hasanan, abin da mu'minai suka gani yana da kyau, wa huwa inda Allah hasanun. Wa ma ra'ahu almu'minuna qabihan fa huwa inda Allah qabihun. Isnaduhu hasan. قال وحدثنا أحمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو بكر الحيري قال حدثنا أبو العباس الأصم قال حدثنا أبو عتبة قال حدثنا بقية قال حدثنا عبد الرحمن بن عبد الله هو المسعودي بهذا الإسناد مثله. وروي عن عبد الله بن عمر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن الله لا يجمع أمتي أو قال أمة محمد على ضلالة. الله بزي حدا al'umman manzon Allah su sa ya sa su yi ijma'i akan bata ba. Wa yadullahi ala jama'a, hannun Allah kuma na kan tare da jama'a. Wa man shazza, wanda ya kadaita, shazza ila nar, zai kadaita zuwa wuta, a azana Allah min zalik. Wa in kana fi sanadihi da'afun. Wa tafsirul jama'ati inda ahli al-ilmi hum ahli al-fiqh wal ilmi. وسئل ابن المبارك عن الجماعة فقال أبو بكر وعمر، فقيل له قد مات أبو بكر وعمر، فقال فلان وفلان. قيل قد مات فلان وفلان. قال ابن المبارك أبو حمزة السكري جماعة، شي كده جماعة. ودخل ابن مسعود على حذيفة، أبلا ده مسعود يشيغ وجه حذيفة ابن اليماني، فقال أحد إلي، فقال له ألم يأتك اليقين؟ قال بلى وعزة ربي. قال فاعلم أن الضلالة حق الضلالة An ta'rifa ma kunta tunkiru. Abin da ke bata, babban bata, tabbataccen bata shine ka zo ka san abin da kake musunta shi ko ka musunta abin da kake san shi. Wa an tunkira ma kunta ta'rifu wa iyyaka wat-talawun fa inna dinallahi wahidun. Iyyaka wat-talawun, canje canje, fa inna dinallahi wahidun, addinin Allah guda ɗaya ne. An fahimta? Wa qala Shuraih inna as-sunnata qad sabaqat qiyasakum. Yace sunna ta riga kiyasin ku da azancin ku da menenen ku. Fattabi wala tabtadi, kai biyayya ka bi, kada ka kirkiro. Fa innaka lan tadilla ma akhadhta bil athari. Yace ba za ka taba bata ba in ka ɗauki asarin, ma'ana sunnar sunna. Wa qala Sha'bi innama ar-ra'yu bi manzilati al-mayta fa idha ihtajta ilayha akaltaha. Yace ai ra'ayi mutum ya kawo ra'ayin shi ai kamar mushe ne. Mushe ai ba za ka ci mushe ba shi in larura ta kama ka gwargwadon abin da za ka ci, in ka samu shi ka bari.
Na'am.
Ra'ayi kenan. Saboda ga nasi, ga aya, ga aya, ga hadisi. Waja'a rajulun ila Malikin fasa'alahu an mas'alati. Waja'a rajulun ila Malikin, wani mutum ya zo wajen Imamu Malik, fasa'alahu an mas'alati, shi ya tambayi Imam Malik wata mas'ala. فقال له شيء إمام مالك يتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كذا وكذا. فقال الرجل أرأيت؟ قال مالك فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. وقال سفيان الثوري البدعة أحب إلى إبليس من المعصية. بدعة إبليس يافسم بدعة da sabon Allah, saboda sabon Allah ka san sabo ne, kana tuba ko kana shirin ka bari, amma bid'a da ƙarfi kana faɗa ma akan ta ita ce daidai. Almasiyatu yutabu minha wal bid'atu la yutabu minha. Qala ash-shaykh wattafaqa ulama as-salaf min ahli as-sunnah ala an-nahy anil jidali wal khusumat fi as-sifati. Ma'ana duk ahli sunna sun hana ayi ta jayayya game da sifat. Wa ala zajri an al-khawdi fi ilmi al-kalami wa ta'allumihi, suka hada kuma a shiga cikin ilmul kalam. Duk matsalolin na abin da ya kawo suka abin da lalata su kenan ilmul kalam, shiga abu da ilmul kalam, amfani da ƙwaƙwalwa ga nassi. Sa'ala rajulun Umar ibn Abdul Aziz an shay'in min al-ahwa'i, wani ya tambayi Umar ibn Abdul Aziz wani abu cikin ahwa, son zuciya. Faqala ilzam dina as-sabiyyi fi kuttabi wal a'rabi walha amma siwa zalika. Ilzam dina, abin da ake so ka riƙe addininka kamar yadda ka san yaro na makarantar allo. Wal a'rabiyu, mutumin kauye kuma yana kauye shi ba abin da ya sani sai ya yi ibadar shi. Walha amma siwa zalika, duk abin da ya wannan hayaniya, wani hayaniya ka rabu da su. An fahimci wannan?
Na'am.
Eh. Bayan sun yi ilmul kalam, an shiga an fita, an shiga an fita, suka ce raja'ana ila dinil ajaiz ba da ma qata'ana buhuran duna hunna buhuru. Yace bayan mun shiga mun fita an yi gashi yanzu mun zo akan addinin tsofaffin tsofaffi muke. Mun wannan duk mun bar su, ba su da amfani. An ta wahala shekaru, an yi ƙoƙari, an yi ta wahala, ƙarshe muka zo muka ga ashe duk bata lokaci ne. Muhammad Bello ya faɗi haka, manyan malamai gabanin shi duk sun faɗi haka. Walamma tanabbahna zakarnahu wahdahu wa lam yabqa unsun dunahu wa hudurun. Haka suka faɗa. Duk inda ka je ka dawo ƙarshe, ai al'amarin ma ya fi komai sauƙi. Don me muka je muka wahal da kawunan a shiga cikin wannan, a shiga cikin wannan, ka gama ce ba mu samu lafiya ba, sauƙi ba, sai da muka dawo kan Allah ya ce, annabi ya ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ce in ba haka ba tun dare za mu zauna muna auna maganganu, kala kaza, kila kaza, kala kila, kala kila, har asuba kuma mu rasa me za mu kama a ciki.
Kaji ba.
Walam nastafid min ba'thina tula umrina siwa an jama'ana fihi qila wa qala. Duk rayuwar da muka yi mai tun ya ce tun da farkon dare zaka zauna kana wane ya ce kaza, wane ya ce, in ka ce kaza to me kaza, wane ya ce kaza, ya ce har a waye gari ka rasa me zaka kama. Ya ce ba mu samu lafiya ba, mu fuce da muka dawo, Allah ya ce, manzon Allah ya ce, sai muka samu natsuwa a cikin zukatanmu, muka samu shari'a. Lokaci ya yi ne?
Saura minti
Biyu? To kawo shi.
Allah saka da alheri.
Duk inda ka kai, in ba taka tsantsan kai ba, sai wani ya zo ya rikita ma lissafi. Suna nan da yawa, suna nan da yawa. Shedan na kara musu, yana ƙarfafa su, yana buɗa musu abubuwan da suke so. Kana zaune ka ga abin da ka gama, sai ya zo ce ai to kaza, to kaza, kaza fa, to kaza, a duk wannan shedan ne. Ka san gaskiya gaskiya ce, kai riko da ita. In ka san gaskiya gaskiya ce, kai riko da ita, duk abin da ya zo akasinta mene? اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام.